Da abin da zai faru lokacin wa shiga wuta. An fahimta? Wannan yana daga cikin mataki na biyar a imaninmu, shine mu yadda akwai ran da Allah zai tashe mu. So kar ka ji wani ɗar a ranka, wallahi gaskiya ne. Wa innahu la haqqun misla ma annakum tantiqu. Wallahi wannan gaskiya ne zai faru. Kaman yadda kake magana, kake yadda cewa maganar da kai ba ƙarya ba ne, ba AI ba ne, kai ne kake magana. To haka kiyama za ta zo ta same ka haka da gaske wallahi. Ka fahimta? Shine ai wa innahu la haqqun misla ma annakum tantiqun. Wato nan magana ne Allah ya yi cikin magana. Ma'ana wannan abin da ake muku magana gaskiya ne, kamar yadda kai yadda kayi magana, ka yadda kai kai magana. Ai ba za ka yi magana ka ce a'a ƙarya ne, ni ba ni ne ba, ko kuma a'a magana da nake ba ni ba ne, yanzu AI ne. An fahimta? An fahimta? To kaga a nan wajen babu shakka game da kiyama za ta zo. To amma yaushe za ta zo, wannan ba damu ka ba ne. Abinda Allah ya dora maka kai aiki. Amma ba wanda ya dora maka jiran yaushe duniya za ta tashi. Kai dai ana so kai aiki, ka rabauta, ka tafi aljanna. Sauran rikicin ka bari Allah shi zai karasa kayan shi. Ko ba haka ba? Amma ba abin da ya dame ka da yaushe kiyama za ta tashi. Kai dai kai tunanin yaushe za ka cika da imani. To amma akwai wanda suke shakka, har a cikin musulmi akwai wanda a yau suna shakka game da washin kiyaman nan da ake magana da gaske ne tana nan zuwa. Akwai wanda yana shakka. Akwai su. Akwai su. Kana mamaki, akwai wanda yana da yana shakka. To mutumin da ya karyata azaban kabari, to me rage game da lahira? Akwai wanda ba su yarda da azaban kabari ba. To dama azabar kabari da abin da ya shafi lahira duk ɗaya ne. Bambancin kawai shine shi ba a tashe ka ka tafi aljanna kai tsaye ba. Amma daga ran da ka mutu, abin da yake wakana bayan ka mutu, to shine abin da ya shafi barzakhiyya. Dama rayuwa guda uku ne. Rayuwa na farko a duniya, rayuwa na biyu a ina? A barzahu. Rayuwa na uku a ina? To dama rayuwar kusan guda shida ne. Kafin a haife ka, dama Allah ya ce fi zulumatin salas. Ya halice ku. Huwa allazi khalaqakum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilaihi turja'un. Nawa kenan? Guda uku kenan. Shi ya halicce ku, sannan ya kashe ku, sannan kuma yawa ya raya ku. To idan ka duba mutuwa ta farko, kowa ya yi mutuwa, mutuwa biyu ne, rayuwa biyu. Mutuwa ta farko shine kafin a samar da kai. An fahimta? Kaga lokacin baka kenan. Sai me zai biyo baya? Sai rayuwa ko? To rayuwar sai Allah ya ce fi zulumatin salas. Rayuwanka ta farko kayi shi ne a cikin duhu guda uku. Wani irin duhu ne? Cikin mahaifiyarka, cikin mahaifa, duhun ciki, duhun mahaifa, sai yanan da ya rufe ka. Sannan bayan haka sai a haife ka. An bayyanta? Sai ka sake rayuwa, bayan ka yi rawa sai kuma kawa ka mutu. Sannan kuma sai Allah ya tashi wa ya sake raya ka. To in ka yarda da wa'innan, to ka tabbata na ƙarshen su ya faru. Tunda na farkon ya faru, aka raya ka bayan baka, aka kashe ka, to ka tabbata cewa za kuma a sake wa. To me kuma kake shakka a ciki bayan wancan ya faru, wannan ne kake tunanin ba zai faru ba? Domin mun yarda zai faru kuma yana nan zuwa. Abu na shida shine al-imanu bil qadri khairihi mi wa sharri, imani da kaddara alherin sadawa da sharrin sa, ai bima qaddarahu Allah, cikin abin da Allah ya kaddara, ai nu'minu bi anna ma yajri fi hadha al-qawl min khairin aw sharrin. Za mu yi imani cewa duk abin da Allah ya wanzar da shi ya faru a wannan duniya na alheri ko sharri, in mun yadda, min maradin wa sihhatin, haka lafiya ko rashin lafiya, kaddara ce ta Allah. Haka kai wata rana zaka tashi ka ji baka da lafiya, haka Allah ya kaddara, haka Allah yake so ya ganka a rana. Wata rana ka ji ka da ƙarfinka, min hayatin wa maut, haka nan rayuwa da mutuwa. Wata rana kana raye, wata rana kuma sai Allah ya karɓe ka, haka Allah ya kaddara lokacin ka ne yayi, ko ba abin da zai dakatar. Wa kullu ma Yajri fi hadha al-kawn fa innahu muqaddar min Allah. Duk abin da kaga yana tafiya a wannan duniyar, to kaddararre ne daga Allah. Allah ya kaddara domin wata kaddaran matawa ta biyo baya. Duk abin da kaga Allah ya kaddara, to yana son wata kaddaran ta haɗu da wannan kaddaran ne. An fahimta? Idan Allah ya kaddara maka rashin lafiya, ana son kuma a kaddara maka samun lafiya. To kaga sai ka nemi wa lafiya. Haka in Allah ya kaddara ma talauci, to yana so a kaddara maka kuma arziki. Fa inna ma'al usri yusra, sai ka tashi ka nemi arziki. Kowane irin abu ne Allah ya kaddara shi tun kafin a halicce ka. To da mutane za su fahimci Allah a wannan babin, to za ka rage wasu lissafi cewa haka Allah ya so ya faru. Kuma duk wani musiba da zai same mu, ina so ku ringa lissafi. Daga cikin abin da shedan yake ribatan mu, in musifa ta same mu, sai mu shiga wani irin mugun damuwa mu rasa yadda za mu yi, har wani ya samu heart attack. Wasu lokuta kuma ko mutum ya shiga damuwar da zai dinga ramewa. Abin da ya kamata idan musifa ya same ka, idan musifa ta same mu, me ake cewa mu ce? Ba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba? To kafin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ka tuna abin da Allah ya faɗa a baya. Wala nabluwannakum. Allah ya ce dama za mu jarabce ku bi shay'in min al-khawf, sai kai lissafi wace irin jarabawa ka shiga. Idan tsoro ne, garin ku ba tsaro, to Allah ne ya faɗa cewa daman za mu jarabce ku da wani nau'i nawa na tsoro. Ka kawo wannan aya a ranka, to sai ka gane yanzu kenan muna cikin jarabawa ne, muna sa ran mu ci jarabawa. An bayyanta? Min al-khawfi, sai ce me? Wal ju'i, zaka waye gari gidanka ba abinci. To idan ka ji gidanka ba abinci, sai ka lissafa wani ayan Allah ne ya faɗa cewa zai sa ka rasa abincin. Kun fahimta? Zan sa ka ji yunwa domin ka fahimci ba mai bayarwa in ba Allah ba. Domin in ban hana ka ba, za ka gane akwai mai hanawa ba. Ko ba haka ba? In baka kawai ake, ba za ka gane akwai wani mai hanawa ba. Amma idan aka hana ka, to za ka gane akwai mai hanawan, to ka nema a wajen wanda ya hana don ya baka. An fahimta? Min ju'i, sai ce me? Wa naqsin min al amwal. Kana iya wayan gari kaga koi kasuwancinka ya lalace, komai ya rushe, ko kuma ka waye gari albashinka baya isan ka. Wa naqsin min al amwal yana iya faruwa. Sai ka tuna cewa to ai dama Allah ya ce zai jarabce mu da wani tawaya nawa na rashin arziki ko kuma tawayan arziki. Ma'ana za a wayi gari kana cikin rufin asiri, wata rana kuma ka ga abin ya zama wani iri. To sai ka gane cewa dama Allah ya ce zai maka wannan. Ka jira dama a matsayin ka don mumuni zai maka wannan. To kenan alƙawarin Allah ya cika ko bai cika ba? Ya cika. Sai ce me? Wal anfus, kana zaune kawai sai ka ga wani naka ya mutu, ko mahaifi kamar yadda malama ya rasa nashi, Allah ya ji kansa, ko mahaifiya, ko mata, ko yaya, ha kawai sai ka ji ba zato ba tsammani ka rasa wani mutuwa da za a maka ya taba zuciyanka. To sai ka tuna cewa dama Allah ya ce wal anfus, zan jarabce ka da rashin dan uwa, zan jarabce ka da rashin yaya. To ka san da cewa alƙawari Allah ya kuma ya cika alƙawarinsa. Sai ce me? Wasamarat, zan jarabce ku da rashin kayan amfanin gona. Ka iya zuwa ka je ka yi noma, ka zo ka ga komai ya lalace, ko kana da gidan gona, ka zo ka ga abubuwa sun ƙone. Allah ya ce zan yi haka, dama alƙawari ne na ɗaukan wa kaina zan wa mumune wannan jarabawa. Sai Allah ya ce me? To sai ka tuna me bushara ta gaba. Sai Allah ya ce wa bashiris sabirin. Me ake so kai kenan? Kai haƙuri. Allah ya ce bushara ga masu haƙuri. Su waye masu hakurin? Allazina idza asabatuhum musibatun qalu. To ba wai inna lillahi kada yake so ka tuna ba, ka tuna abubuwan da aka baka alƙawari da baya. Ka san mafi yawanci kawai faɗa muke yi. Kawai ka tuna cewa wancan alƙawarin na baya ne aka maka. To a nan ana so ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ga daman a masifar zaka mutu. Shikenan haka ana so ka yi haƙurin har mutuwan ne. Wa abudu rabbaka hatta ya ta ka laqini. Allah ya ga dama ya maka jarabawa na ɗan lokaci sai ta warware. Wani lokaci sai ya maka jarabawan kuma ta dawama. Haka ake so ka tafi ka yi haƙuri, haka je ka samu aljanna. Kowa da irin yadda ake. To wani lokaci rashin nazari sai ya sa mu ɗimauce. To da dama na ɗaya, wato babu abin da ke sa mumuni ya dawo cikin hayyacinsa shine face sauraron Qur'ani ta hanyar nazari a kansa. Akwai ayoyi da dama da muke karanta amma ba fahimce su ba. Ba tadabburi ne shi yasa ba ma gane su.
To wasu lokutan abubuwa ya cirkukuɗe mun, sai in ce to bari nazarin wannan aya. To eh, kuma haka ne fa. A to shikenan, kawai mun karɓa. To dama zaka yi tunkuɗe wa kanka ne? Tunda ba za ka tunkuɗe mai kanka, me ya kamata ka yi? Ya haƙuri. Ya to yanzu misali kamar mutuwa, kana iya rasa naka, matarka, kananka, wanka, a'a, kowaye. To tunda ka fahimci wannan jarabawa ne, to amma sai Allah ya ce fadra'u an anfusikumul maut in kuntum sadiqin. Shin za ku iya tunkuɗe wa kanku mutuwa ne? Allah ya ce to ku tunkuɗe din magani mana. Inda gaske kuke kuna gana akwai dabara, Allah ya ce ku tunkuɗe wa kanku mutuwa. Kaga ba zai yiwu ba. To idan har mutuwa ba za ka iya tunkuɗe makanka ita ba, wa'incan abin da aka lissafa ba za ka iya tunkuɗe su ba. An bayyanta? Haka kawai za ka miƙa wuya. A to misali, ko yanzu halin da muke ciki a Najeriya, kana da wani abin da za ka iya yi? Me kai yanzu? Ba miƙa wuya kawai kai ba, sai kawai yadda aka yi da kai. To wannan ma ɗan adam kenan. Barewa bare Allah. Dan adam kenan ya saka a wani yanayi, amma kuma da ka fahimci kawai ba wani ko la haula la quwwata illa billah. Kawai kai ma ka miƙa wuya kawai shikenan. In ya so ya babu barayi, in ya so ya kashe mu. To so da dama, to amma wannan kuma jaraba ba shi ke hana kar ka yi fafutuka ka nemi mafita ba. Ba shi ke nuna wai dan an jarabce ka ka koma ce da ai jarabawa ce kai muna jira Allah. A'a, za ka yi ta fafutuka, kai ta neman plan B, kai ta nema har Allah ya datar da kai. Dama in an maka jarabawa ba a so ka zauna waje ɗaya. Bayan ka ba da amanna, to sai kuma kai ta neman hanyar da za ka bi domin wa ganin ka gujewa abin da zai sa jarabawa ta raunata ko ta sa ka rasa ma imaninka. Tunda in jarabawa ta yawa takan sa mata wani lokaci ma ya rasa imaninsa, ko? Musamman ma na talauci, in ta yi yawa ka rasa, to kar ka ce kawai shikenan ka sallama. Allah ya ce la tai asu min rauhillah, ko ba haka ba? Kar ku ɗeba tsammani daga rahamar Allah. Me yake so kai kenan? Ka ci gaba da fafutuka. Jarabawa ce ta same ka, amma Allah ce kar ka yanke tsammani. Me yake nufi da kar ka yanke tsammani? Allah ya ce wala tahinu wala tahzanu. Sai ce me? Wa antumul a'launa in kuntum me? In kuntum me? Mu'minin. Allah ya ce wala tahinu, ka ku yi rauni. Kan da kai kar dan bala'i ya same ku ka kuma kai collapse, ka ce kai saranda. Allah ce ba haka nake so kai ba. Wala tahzanu, kar ka koma gefe kai ta kuka, kai ta bakin ciki, ka kulle kanka a daki, kai ta ƙoƙarin neman guba ka sha. Allah ce kar ka yi haka. Allah ya ce wa antumul a'launa, ku mumune ku ne madaukaka. Amma in kuntum me? Mumini ne, in kun kasance mumunai ne ku. Kenan me Allah ke so ka yi duk jarabawan da ya same ka? Shi yasa lokacin da jarabawa ya samu sahabbai a yaƙi da aka yi, me Allah ya faɗa kansu? Fala tahinu fi ibtigha'il qawm. Allah baya son saranda kwata kwata, ba a san mu yin saranda ba. In ka ga saranda mutuwa kai, amma in dai kana raye to kaka yi saranda. Kai ta fafutuka, kai ta ƙoƙari, kar ka yarda da cewa wai Allah ya yi ka a talaka. Ya kai ka gane ka ce wai a talaka a talauci zaka mutu. A'a, kar ka yi give up sai ka yi kuɗi. Ko ba haka ba? Allah ne ce wala tahinu, kar ku yi rauni. Allah ce kar ku yi rauni, ku yi ƙoƙari. Ko a meye ne ba a so ka yi rauni. Mana yi ƙoƙari kai ta gwagwarmaya har Allah ya datar da kai, saboda rayuwa bata kare ba. Amma sai ga mutum kawai wai sai ya miƙa wuya. Yanzu ga misalin matsalar tsaron nan ne, sai kowa koma ya ce shikenan Allah ya kawo mana mafita. Allah ya ce wala tahinu, ka ku yi rauni. Kun yi nan ba ku samu nasara ba, ku ci gaba, ku ci gaba da jarabawa, jarabta har Allah ya datar da ku da za ku samu mafita. Har Allah ya datar da ku. Ka je ka duba duk mutumin da ya nasara a rayuwa ba abu da ya jaraba ba. Ka je ka duba kowaye yau in ka ga ya zama babban mutum, wallahi ba abu da ya jaraba. Amma da dama mu sai mu wa wannan anxiety da give up din da muke yi shi yake hana mana duk nasarar da muke so a rayuwa.